'Yan majalisa da gwamnatin Najeriya za su ja daga kan ƙarin haraji. Bisa ga dukkan alamu za a kai ruwa rana tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa a Najeriya da Majalisar Wakilan ƙasar, bayan da 'yan majalisar suka yi watsi da wasu buƙatu na sauye-sauye kan harajin da ake neman ƙara laftawa 'yan ƙasar. Wannan ya biyo bayan wata zazzafar muhawara da aka yi tsakanin 'yan majalisar wakilan bayan gabatar da wani ƙudurin da aka yi wa karatun farko da ke neman a ƙara yawan haraji kan 'yan Najeriya a wasu sassan rayuwarsu. Majalisar dai ta yi kira ne ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da yunƙurin nata ne domin a cewarta babu wani dalilin da ya tilasta yin haka, inda ta ce tsarin tattalin arzikin ƙasar a halin yanzu bai haifar wa 'yan ƙasar da komai ba illa rashin aikin yi da tsadar rayuwa. Hon. Ali Sani Madaki Gini shi ne shugaban marasa rinjaye a majalisar kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda ke adawa da matakin na gwamnatin tarayya, inda ya ce talakawan ƙasar na cikin wani mawuyacin hali kuma duk wani yunƙuri na ƙara musu haraji zai ƙara jefa su cikin mummunan yanayi. Abinci ya yi wuya, mutane ba su da lafiya, ba su da yadda za su kai kansu asibiti, sa'annan kuma tsadar man fetur, ga yadda darajar Naira ke ƙara durƙushewa. Saboda haka a matsayinmu na 'yan majalisar da aka zaɓa domin kare muradun 'yan ƙasa, muna ganin wannan ƙarin da ake niyyar yi bai dace ba a halin yanzu. Hon. Sani ya ƙara da cewa duk da majalisa ta amince da cewa gwamnati mai ci ta samu matsaloli da dama a ƙasa kuma mafi yawan abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata a ƙasar, amma ƙarin haraji ba mafita ba ne. Bayan adawa da wannan ƙudurin ya fuskanta a majalisar, masu fafutuka irin su Comrade Kabiru Dakata na ƙungiyar CAJA mai rajin tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya ya ce tsarin jarin-hujja ake ƙara ɗora ƙasa a kai. Ya ce irin waɗannan tsare-tsaren da wannan gwamnatin ta fitar su ne suka sanya ɗaukacin 'yan Najeriya suka fita daga hayyacinsu, talauci ya yi wa kowa katutu kuma an mayar da kowa talaka da ƙarfi da yaji, duk abin da kake siya kafin zuwan wannan gwamnati yanzu ya ninka kuɗinsa sau huɗu. Comrade Kabiru ya kuma yi nuni da cewa 'yan Najeriya sun tagayyara kuma har yanzu gwamnati ba ta ɗauki matakan sauwaƙe musu mawuyacin halin da suke ciki ba, sai dai a kodayaushe a ce abubuwa za su inganta, amma har yanzu lamura ba su daidaita ba. Cikin 'yan watanni da suka gabata BBC ta yi hira da Kashim Shettima, inda ya ce a ba su wata 6 zuwa shekara ɗaya abubuwa za su inganta, amma daga wannan lokacin zuwa yanzu abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa kuma babu alamar cewa za a iya nemo bakin zaren, inji shi. Masana harkokin siyasa da shugabanci a Najeriya dai sun ce ya kamata gwamnatin ƙasar ta yi la'akari da halin da talakawa ke ciki kuma ta duƙufa wurin samar musu da mafita. Cikin shekara ɗaya da 'yan watanni da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi tana jagorancin Najeriya, ta kawo sauye-sauye da dama a fannin tattalin arziki, wanda hakan ya ƙara ta'azzara wahalar rayuwa ga mafi yawan 'yan ƙasar. Kodayake ta ce tana ɗaukar waɗannan matakai ne domin ta inganta tattalin arzikin ƙasar, amma dai har yanzu 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba.